Yace Ibn Aunin, Allah ya kare da gare shi, yake cewa Ibn Aunin yake cewa na rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na rubuta wa Nafi'u wasiƙa ina tambayarsa dangane da a kirawo kafirai kafin a afka musu da yaƙi, a kai musu takarda ana kiransu zuwa ga addini, sannan a kai in ba su ba a yaƙe su. Ƙala ya ce fakataba ilayya, sai Nafi'u ya rubuto takarda zuwa gare ni, inna ma kana zalika fi awwalil Islami, ai a aikawa kafiri takaddar gayyata zuwa shiga addinin musulunci, wannan ya faru ne fa a farkon musulunci, ya faru daga shekara ta 4 daga aiko manzon Allah zuwa cikin shekara ta 5 zuwa shekara ta 6. To anan ne manzon sallama ya dinga yin aike zuwa ga waɗanda suke sarakuna ko shugabanni ko makwayau ko dakatai na sassan duniya. Amma bayan wannan da manzo Allah ya gama tida shelarsa ta kai ko ina, aka ji shi, aka fahimce shi, aka gane shi, shikenan sai dai na aikawa da kowa takarda. Sai ce ai wannan kira da za a yi wa kafiri farkon musulunci ya shiga, ya ce ai farkon musulunci ne aka yi. Kad agara Rasulullah sallama ala banil mustaliki, gashi annabi sallama ya kai hari zuwa ga banil mustaliki wa hum garuna, alhali bagatatan basu shirya ba, annabi ya kai musu hari. Wa an amum tusqa alal mai, aka ƙyale ga dabbobinsu suna cikin shan ruwa, basu shirya ba, basu tanadi ba. Faqatala muqatilatahum, annabi ya kashe su kisa. Wasa ba sabiyahum, annabi ya kama wato ainihin bayi a cikin su. Wa asaba yawma izin, a wannan ranan ne ma manzo Allah sallama ya kama baiwa matarsa sai da tana Juwairiya, shine qala haya haya yace asibu qala Juwairiya, wanda manzo Allah ma ya kama a cikin bayi ya riƙa, ai ita ce Juwairiya. Kuma a yaƙin Banil Mustaliq ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai musu takarda cewa za a kawo musu hari ba. Au qala, ko ce albattata, ya kama baiwa wadda ake kira Battata ibnat al-Haris, yar Harisu. Wa haddathani hadha al-hadith Abdullah bin Umara wa kana fi zakal jayshi. Yace Nafi'u yace wanda ya gaya min hadisin nan Abdullahi dan Umar malami na, kuma da shi annabi ya kai wannan harin na yaƙin ba tare da annabi ya yi shawara da su ko ya aika musu ba. Wa haddathana Muhammad bin al-Musanna haddathana ibn Abi Adiyan an ibn Aun bi hadha al-isnad mislahu wa qala Juwayriyata bint al-Harith wa lam yashukka bikawo aw wa ahsibuhu al-Juwayriyya aw qala al-Battata, bai kawo wannan ba. Shi yasa dai a tsarin Malikawa kamar yadda aka faɗa a farko, ba a kai hari ga ƙasar kafirai sai an sanar da su, sai an fara kiransu zuwa ga addinin musulunci. Idan sun karɓi addinin musulunci to ba magana a yaƙe su. Fa inim tana'u, idan sun ƙi, fadrib lahumul jizya, sai a ɗora musu jizya. To yanzu an ƙyale ku kai kafircin ku, amma duk sa'ilin da kuka yi noma za ku kasa ta kaso kaza, ku ba wa musulmai kaso kaza, kaso kaza kuma naku ne. Za a yi musu haka. Idan wannan ma sun ƙi yadda, to sannan ne za a afka musu da yaƙi. Wannan shine tsarin mazhaban Imamu Malik, Allah ya ƙare ta a gare shi. Babu tamiril imamil umara'i ala al-bu'usi wa wasiyatihi iyahum bi'adabil gazwi wa ghayriha. Babun da zai mana bayani akan yadda ake naɗa kwamanda a cikin mayaƙa da kuma yadda za a tura shi ya zama kwamanda jagoran yaƙi, da wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ta yadda za a kula da ladaban yaƙi. Komai na manzon Allah akwai ladabi a cikinsa, akwai tarbiyya, akwai tsari a cikinsa. Amma mu yanzu musulmi ba ma buƙatar tsari, ba ma buƙatar koyarwa, ba ma buƙatar shugabanci. Duk abin da aka ce a tsaya a yi tsari, to musulmi sai ya nuna maka shi ba gidaje ne akan wannan harkar, ba gidaje ne, baya son tsari. Ko me aka zo da shi, in dai a ce a yi tsari ne, to za a ga mutane gaba ɗaya an tarwatse an bashi. An fi so kawai a yi ta ci barkatai. In aka kawo abu za a yi rabo.
In an kawo guda 100, mutum 100 ne, da za a tsaya mutum 100 kowa zai samu nasa. Amma in an kawo sai a taso a ƙarfafa a ta kaca-kaca saboda rashin ƙana'a, sai a zubar da guda 40 ko 50 a ƙasa a banza, sai ya zama iya 50 ne za su amfana. A 50 ɗin kuma wani zai karɓi biyu, wani zai karɓi uku. Ba a son tsari. Amma an yi tsari, kowa zai samu abin da yake da buƙata, kuma kowa zai biya bukatarsa, a zauna lafiya. To amma dai ba ma buƙatar tsarin ne mu, musamman ma musulmi. Yanzu misali, masallaci ana tare da liman, sai aka ce za a tara sallah ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. Duk kowa ya san haka, an rubuta an bashi. Abin mamaki, yau liman zai kai shekara, wata 7, wata 10 yana zuwa yana sallah. Ran da bai fito an yi sallah ba ko ya ƙara minti 5, sai kaga ana gunaguni. Minti 5 sai ga ana gunaguni. Har ma in aka samu marasa kunya sai ce, "Wani shige kai mana sallah." Wai ba za a saurare shi ya fito ba. A ce, "Wani shige kai mana sallah," sai dai liman ya fito ya tara an tara sallah ma a masallaci. Wannan ba daidai ba ne. Wannan rashin tsari ne, rashin tarbiyya ne, rashin tsari ne, rashin tarbiyya ne. To ba ma son tsari. To shi a tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da zai yi sai ya tsara shi, kuma sai ya yi wasiya, sannan sai ya gaya maka ka'idar yadda yake so ya kasance. Yanzu masallaci a ce a samu wanda za su yi shara, sai ka kasa ganin wanda zai kula da masallacin. Shara kurin, kowa zai zo ya tawo da dattin takalminsa ya ajiye, amma a nemi wanda zai kula da masallaci, kowa ya taimaka, sai ga an kasa. Sai ka zo ka samu masallaci, musamman ka shiga cikin ƙauyuka, sai ga masallacin kamar kwanciya ma ba za ka iya samu kai ba. Wai nan ne ɗakin Allah, nan ne gurin ibadan mutane. Amma a inganta shi, a share da Allah ka koyi aje takalmansa a nan gurin, ga gurin aje takalma. A shi wani bai masa ba, ba a isa a tsara masa ba. A nan a aje babura do Allah, a shi ba a isa ba, sai ya kawo shi inda yake so. A da Allah ga mota a tsara a yi kaza, a'a, shi baya son tsari, kawai ta ci barkatai. To ba tsarin musulmi ba ne ba. Annabi duk wanda zai aika sai ya bashi tsari, sai ya bashi format, sai ya bashi wato a manual na yadda za a yi komai. Haka manzo Allah zai gaya masa. Sannan ko an kun kai ku 100, annabi sai ya ɗauki ma wanda yake na ƙasa da ku a shekaru sai ya bashi. A jiya maulidin da muka yi mun faɗa, da aka tashi za a yi hijira, ga Sayyidina Usman dan Affana, ga Abdullahi bin Mas'ud, ga Zubairu bin al-Awwami, duk asharatul mubashsharuna ne, suna da girma a gurin Allah da manzon Allah. Amma manzo sai ya ce Usman bin Maz'un shine shugaba. Da aka tashi za a koma ta biyu, ga Sayyidina Usmanu a cikin su, ga Abdullahi dan Mas'ud, ga Zubairu bin al-Awwami a cikin su, sai ya cewa Ja'far bin Ali bin Abi Talib, sai ce kai ne shugaban su, kanin su ne. Sai an je Usman kawai kai shiru, wane ne zai zama jagora, shi zai magana, shi zai komai, annabi ya shugabantar da shi. Da ya tashi zai aiko da takarda da wasiƙa bayan an tafi, sai ya ce to duk ba ku zan aika ba, Amir bin Damri kai zan aika da wannan takarda, kai kuma je ka, in ka je kuma a lokacin shi ma wato Ja'far din yana bayan ka, kai ne yanzu dan aike na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsari kenan ana koya maka, kar ka ɗauki kanka a matsayin ba wanda ya isa ya saka ko ya hana ka. In an zo da tsari kawai ka zama kai ma mai biyayya ne a wannan tsarin. To mu ba ma son wannan tsarin. Wane ne zai zama jagora? Wane ne zai yi mana kaza? Wallahi bai isa ba. Ai mu ma tun kan ai kaza ba daidai ba ne ba, ba tsarin addini ba ne ba. Ba za ka ji yadda manzo Allah ya dinga naɗa kwamandojin yaƙi. Wata runduna fa akwai Abubakar, akwai Umar a cikin runduna, amma manzo Allah ko maganar su ma baya yi. Su ma suna cikin mayaka kawai, suna member ne su, amma executive din, sakatare da shugaba da wai duk bai sa su ba. In ko an zo magana waye fa a cikin al'umma bayan annabi, sai a ce Abubakar ne, sai a ce Abubakar ne. Saboda haka mu koyi tsari, kuma a duk abubuwa ne da manzo Allah yake nuna mana ya wanke zuciyarmu, shine ma'anar tasawufi, gyara zuciya da goge maka duk wani abu da ke cikin zuciyarka. حدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع بن جراح عن سفيان ها وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا يا ابن آدم حدثنا سفيان قال أملاه علينا إملاء. Wannan hadisin karanta mana yayi muna rubutawa, shine amlahu alaina. Ɗauko littafin yayi na isnadin sa yana karantawa, mu kuma muna rubutawa.
Ha wa haddathana Abdullah ibn Hisham wal lafz lahu haddathani Abdurrahman yani ibn Madiyan haddathana Sufyan an Alqamah ibn Marsad an Sulaiman ibn Buraidata an abi qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amara amiran ala jayshin aw sariyatin awsahu fi asiyatihi بتقوى الله ومن معه من المسلمين خيرا، ثم قال: اغزوا بسم الله في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله، اغزوا ولا تغلوا ولا تقدروا ولا تنفلوا ولا تقتلوا وليدا، وإذا لقيت عدوك من المشركين فادعوهم إلى ثلاث خصال أو خلال، فأيتهن ما أجابوك فاقبل منهم وكف عنهم. Wannan hadisi daga Salma Sulaiman bin Buraida, shi kuma daga babansa Buraida ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza amara amiran ala jaishin aw sariyati, duk sa'ilin da manzo Allah ya nada komanda a ayari na fita katotuwar runduna ta yaƙi, aw sariyatan, ko ƙaramar runduna da za ta ɗauki mutum bakwai, mutum shida, ita ce sariya, wanda baya wuce mutum bakwai, mutum shida, to daga nan sariya take farawa. To manzo Allah baya aika duk sanda zai shugabantar da wani a cikin al'umma, ya ɗora shi a matsayin jagora a wajen yaƙi, babban yaƙi ko ayari wanda yake ƙanƙani, awsahu fi hasatihi bi taqwallah. Farko da ya bashi zai gaya masa, to ka ji tsoron Allah, kai da na bawa wannan darajar, ina so ka kiyaye Allah a cikin abin da zan baka, ka ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu minal muslimina khaira, sai kuma ya masa wasiya da ka ji tsoron Allah a cikin sauran musulman da na ɗora su a bayanka, ka ji tsoron Allah a amanar da na danka maka ta waɗannan rawukan mutanen, ‘ya'yansu da matansu da surukansu da duk wanda yake rataye da su, to rayuwarsu tana hannunka, ka kiyaye Allah a cikinsu. Wannan shi da shi yake masa wannan nasiha. Sannan bayan an yi nasiha kuma ya zo yi nasiha a cikin al'umma. Sun maƙala, sai kuma manzo Allah sai ya fito cikin tawaga sai ya ce uguzu bismillah. Duk sa'ilin da za ku fara yaƙi, kar ku duba ƙarfinku, kar ku duba makamanku, kar ku duba dabarunku da gwanintarku, ku kakku kalli raunin wa'annan mutanen, ku fara da sunan Allah, ku sa Allah a gaban ku. Bayan kun tsarkake zuciyarku, kun tsoraci Allah, to ku sa Allah a cikin wannan yaƙin da za ku kai, ya zama da kun fara da sunan Allah, sannan kuma fi sabilillah, dan ɗaukaka addinin Allah, ba dan hamiya ba, dan ƙabilanci ba, ba dan kare ƙasa ba, ba dan kare ‘yancin kai ba, a'a, ku yi da sunan Allah da kuma addinin Allah. Qatilu man kafara billah, kaɗai wanda za ku yaƙa wanda ya kafircewa Allah. Kar ku yaƙi ‘yan uwanku musulmai, kar ku yaƙi wanda yake ɗan uwanku ne musulmi. Ka ji wannan kalma daga manzo Allah. Wanda za ku yaƙa man kafara billahi, iya wanda ya kafirce ma Allah. Ashe haramun musulmi ya ce zai yaƙi ɗan uwansa musulmi ta kowace siga. La yahilu damu imri'in muslimin illa bihi da salasin, yadda muka karanta a baya, as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wal mufariqu lil jama'ati. Yana fita daga jama'a ya bi addinin musulunci, amma in dai yana la ilaha illallah, to babu kai babu ya ƙasa, babu kai ba kai masa hari. Annabi sallama ya ce to ku yaƙi wanda ya kafirce wa addinin Allah. Igzu, ku yaƙin tsakaninku da Allah. Wala tagullu, kada ku ɓoye wani abu na daga gani mai yaƙi. An je yaƙi an dawo, an yi yaƙin an samu ganima, kafin a kawo ta a raba wa musulmi, kafin a gawo ta ta koma fai'a, mutum ya ce ai wannan abin na ɗan yi sha'awar wannan, bara in ɗan amfani da shi. Annabi ya ce kar ku yi haka. Wa man yaglul yati bima gallame yawmal qiyamati. Kana ɓoye wannan abin, to gunguman wuta ka ɗauka. Dan ya inganta a cikin hadisin manzo Allah, ɗaya daga cikin sahabbai ana yaƙi, yana ƙoƙari, yana kaiwa, yana komowa, ya kashe arna da yawa.
Manzo Allah ya ga fafata wanda yake a filin yaƙin nan, sahabbai ana taima jinjina, ana taimawa na jinjina, yana kada kafirai. Manzo Allah ce dan wuta ne, dan wuta ne. Duk wannan aikin da yake yi, yana kai kafirai ƙasa, yana sha, yana kai su lahira, amma annabi ce dan wuta ne. Malam, ka kiyaye Allah. Me ya faru? Sai gashi ashe da aka yi yaƙin, sai wani miki sai ya kama shi, aka yi masa ciwo, shine miki. To garin jin zafin mikin sai ya ɗauki takobi ko mashi sai ya caka wa kansa, sai ya kashe kansa. Tare suke da annabi, shi yake kashe kafirai tare da annabi, kuma ana yaƙin ya ɗauki makami ya burmama kansa saboda zafin mikin. Inda ya mutu da hannun nasa da abin da ya caka ɗin, sai aka zo aka samu a cikin kayansa na yaƙin da ake, ashe akwai wani kafiri da ya kashe. Sai ya ɗauki kamar girman kan akuya, kan akuya na kundagen dinari a tare da kafirin, sai ya ɗauka ya ɓoye, in an je gida zai amfani da shi, wannan baya cikin gani mai yaƙi. Ashe wannan abin ne ya fusata Allah subhanahu wata'ala, sai aka yi masa wancan hukuncin. Shi yasa gululi, mutum ya ɓoye wani abu na mutane kafin a zo a bashi, to gululi ne. Shi yasa ka kiyayi da gululi. An tara abu na al'umma sai kai harambe, ko sai mutum ya harambe ba kere, sai ya kwasa, sai ya ɓoye, wannan nasa ne, shi zai amfani da shi, sai a fito abin da ya ragu kuma a bawa mutane. Gululi ne. An baka wata amana ka raba wa mutane, sai mutum ya fara, me ake cewa ne wai, mai hankali ko, sai ya fara ɓoyewa, shi ya sa nasa, sannan sai ya zo ya raba mutane. A'a, in kowa an ce a raba a ba kowa ɗari ɗari, aga to malam, to 100 ka lissafa, ya ce to ga 100 na ko eh, amma an ce a raba ɗari ɗari, ka kamfaci 500 ko 600 ka fara ajiyewa, ai ka yi gululi, ka zalunci wasu, rabon wasu ne ka ɗauka. So da ka mutum ya kiyaye gululi. Manzo Allah ya ce to ku yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, amma kada ku ɓoye wani abu na gani mai yaƙi, shine gululi. Wala tagdiru. Haka kuma wasiyar manzo Allah ta huɗu, kaga an yi ku yi da sunan Allah, ku yi akan taimakon addinin Allah, ku yaƙi iya waɗanda suka kafircewa Allah. Na huɗu, ku yaƙin nan amma kar ku ɓoye wani abu. Na biyar, wala tagdiru, kar ku yaudara, kar ku zamo mayaudara. Yaudara ba, mutum yana ganin har akwai ma wasu 'yan yaudara, ko a ce wani ai mayaudari ne, shi kuma yana jin daɗi ana yabansa. To ya shirya zai karɓi tutarsa da duburarsa a filin alkiyama. Manzo Allah ce duk wani mayaudari da yake yaudaran mutane, Allah zai ƙyale shi sai ranar alkiyama Allah zai bashi tuta kuma sai ya riƙe. Za a rubuta sunansa da nau'in yaudararsa da yake wa mutane, tasa daban ce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Wannan hadisin ma ya kawo a ƙarshe. Duk mayaudari, mutum yana ganin ai ya yaudari mutane, bara ya musu abu kaza, ya tafi da hankalinsu yadda ba za su gane ba, ashe shi kaza yake nufi, wai ya bitin ɗin hankalinsu, ko kuma ai wawan zama ne masa, kana yaudararsa kana jin sa, duk ka gama, kai ma Allah zai maka. Ka zama mai gaskiya. Ɗabi'ar munafukai ce wannan. Shi yasa manzo Allah ce na biyar, wala tagdiru, kada ku yaudari mutane. Ku yi kamar gashi za ku yi abu kaza, ko sai ku ce kun fasa, kar ku yi musu haka. Na shida, manzo Allah ya ce wala tamfulu, kada ku yi wa mutum musula. Me ya musula? Kisan gilla. Bayan kun kashe mutum, a yanke masa kunne, a yanke masa al'aura, a yanke masa lebe, a yanke kwakule masa ido. Annabi ya ce kar ku yi wa gawa ko ta kafiri ce wannan kisa. Na bakwai ya ce wala taqtulu walida, kar ku kashe yaro ƙarami. Yara ƙanana da ba su yi hammata gashin hammata ba, ba su yi gashi a mara ba, ba su kai munzalin balaga ba, babu ku babu taɓa su, sai dai in gani kuka sun ɗauki makamin da zai iya yin kisa. Wa iza laqita aduwaka, wani fa komanda ake gayawa in ya je ya sanar da shi wanda yake jagoranci. Manzo Allah ya ce wa idza laqita aduwaka min al mushrikina, duk sa'ilin da ka haɗu da makiyinka daga wanda yake cikin mushrikai, fad'uhum ila salasi hisalin aw khilalin. Annabi ce kar ka afka musu da yaƙi sai kun kira su zuwa abubuwa guda uku. Ko yaƙin kuka fita tare da su, An je gashi an buga kuban yaƙi an fito, sun tsaya kun tsaya, ga sahunku nan ga nasu, za a yi karan batta. Annabi ce kakku afka musu, tare da duk waɗannan ƙa'idoji da annabi ya shimfiɗa, sai kun gaya musu abubuwa guda uku. In sun ƙi ne kuke da dama ku yaƙe su. Wayanne abubuwa ne? Manzo Allah ya ce fa ayyatuhunna ma ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhu. A ukun nan da zan faɗa maka, in sun yadda da guda ɗaya, to kakku afka musu da yaƙi, ku ƙyale su. Kaji option ake bawa mutane, mafita ce ake bayarwa saboda zaman lafiya ga addini, zaman lafiya ga al'umma, ba zubar da jinin ake so na mutane ba. Manzo ce ko da an buga kuban yaƙin kun fito, kar ku fara yaƙin, kar ku wa'annan strategies ɗin da na faɗa da ka'idojin nan da na faɗa, sai kun kira su zuwa abubuwa guda uku. In sun amsa ɗaya, to ku haƙura a dawo ka a gwabza yaƙin. Menene? Sun mad'uhum ila al-islami. Annabi ce to na farko ku kira su zuwa ga addinin musulunci. Fa in ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhu. In sun amsa sun yadda da musulunci, annabi ya ce to ku dawo ku ƙyale su, kar ku afka musu. An fahimta? Sun mad'uhum ko na biyu, sun mad'uhum ila tahawul min darihim ila daril muhajirina. Abu na biyu, ku kirawo su su bar gidan da suke, ma'ana su bar garin da suke, su taho su canja gari, saboda garin da suke garin saɓan Allah ne. In sun baro garin sun dawo, to sai su koma ko da maƙotan gurin ne, su ƙara yin wani sansani a wannan gurin, su bar wannan darul kufur ɗin da suke, su komo darul Islami, ma'ana su kafa wani gari na musulunci. Wa akhbirhum annahum in fa'alu zalika, kuma ku gaya musu in sun yadda sun baro garin da suke, falahum malil muhajirina wa alaihim ma alal muhajirina. In sun bar garin su sun dawo garin musulunci, in Madina ta za su dawo, su dawo Madina ta, in wani garin za su canja, su canja wani garin, su kama garin musulunci. In sun amsa, da abin da Allah ya ba wanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, su ma za a ba su. Kaga an yi promoting nasu fa, ɗaukaka su aka yi da ba su kai matsayin ba, sai aka ɗauko su. Duk yanzu suka shiga musulunci, amma an ɗauko su an ba su matsayin muhajiruna. An ce in sun yi wannan suna da wannan. Fa in abau an yatahawwalu minha, in sun ƙi su bar inda suke, fa akhbirhum annahum yakununa ka arabil muslimina. To a ƙyale su, ku bar su a garin su, babu buƙatar su samu ladan hijira, amma za su zamanto kamar irin mutanen ƙauye na waɗanda suke musulmai. An fahimta? Za su zama kamar mutanen ƙauye, amma waɗanda suka musulunta tun zamanin annabi, suka baro garuruwansu da ungoyinsu su zo Madina a yi sallar juma'a da su, su koma. Yajri ko yajri alaihim hukumallahi allazi yajri alal mu'minina. Duk abin da yake kan mummunai na hukuncin Allah, to su ma ya tabbata a kansu. Wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un. Duk yaƙin da aka yi aka samu ganima, to banda su za a raba. Kasi da tan suna gidajensu, suna inda suke, an je an tafka yaki da musulmai an samu ganima, su zata za a raba a ba su. Suna nan dai kamar larabawan ƙauye, su zaman su a inda suke. Ran da suka zo musulunci su shiga, ran da mutum ya ga yana da sha'awa zai je a yaƙi da shi, ya taho a yi da shi, in an samu ganima za a bashi. Amma in bai je ba, kai ya sa yana daga cikin wanda za a raba a bawa ganima. Yajri alaihim hukumar layi lazi illa an yujahidu ma almuslimina. Kaji ba? Sai dai in kaga sun samu rabo ko sun samu ganimar yaƙi, to sun zo an yaƙi tare da su a cikin musulmai. Fa inhum abaw fasalhumul jizyata. In sun ƙi, suka ce ba za su tashi daga inda suke ba, kuma ba su yadda su zauna a matsayin larabawan ƙauye ba, ba su yadda su musulunta ba, to ku ɗora musu jizya. Fa inhum ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum. Da zarar sun amsa maka cewa sun yadda za su ba da jizya, annabi ce kada a kwafsa wannan yaƙin, a ƙyale su, ka kame daga yaƙarsu. Fa inhum abaw, idan sun ki ba da jizya, sun ce ita ma ba a isa ba, ba za su ba da ba, Fasta'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimakon Allah, ba da ƙarfinka ba, ba da makamanka ba, ba da iyawarka ba, da gwanintarka ba. Ka nemi taimakon Allah, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Sannan me? Wa qatilhum, ka kai musu hari, sannan ne yaƙi zai fara. Ka ji fa yadda strategy yake, ba ana zuwa a afka ba, sai an bi waɗannan ƙa'idoji sannan za a afka wa wanda bai karɓi musulunci ba. Wai za hasarta ala hisnin, idan kuma yaƙi ya kai yaƙi har ka ci nasara, ka kai galaba akan mutanen wannan garin da ka je ka yaƙa, ma'ana kai sa su a cikin kubanka, ka kewaye su, ka tsara su, ka ritsa su, ba yadda za su yi, sun miƙa wuya, in ji manzon Allah. Fa aradu an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyihi, suka zo suna cewa sun yadda za a bi hukuncin Allah, sun yadda su yi imani da Allah, sun yadda za su yi imani da manzon Allah. Suka yadda wai a zuwa alkawari tsakanin kai da su. Ai kaga ba Allah da Annabi ne sa suka yi ba ko? Wahala ce ta sa suka yi wannan. Manzo Allah ce fala taj'al lahum zimmatallahi wala zimmata nabiyihi, ka gaya musu babu sauran alkawari, babu yarjejeniya tsakanina da ku. Iya abin da Allah da Annabi suka ce ne muku wayannan guda uku, kuma duk kun ki karɓa, ba zaman lafiya, babu wani uzuri tsakanina da ku, sai dai takobi, ko ni ko ku. Kaga strategy ake koya maka. Walakin ja'al lahum zimmataka wa zimmata sahabika.
Na'am.
Amma ga dama an ba wa jagora, ban hana ka ba, in kaga yiwuwar kai da su akwai wata maslaha da za ku iya kullawa, yarjejeniya da bata saba wa'annan abubuwan guda uku ba, kana da dama ka ba su. Kaga an ba wa shugaba damar tunani ko da kuma neco na yadda ya samu wa'annan mutanen da kuma yanayin da ya samu kansa, shi zai warantin me ya kamata a yi. Ba tamke shi an ce iya wa'annan abubuwan kawai kakka fita daga wannan itsar din ba, a iya wannan ukun, amma dai karkace musu tsakanin Allah da manzon Allah ne, tsakanin kai da jama'arka, zauna ku yi shawara me ya kamata mu yi wa mutanen nan. Duk abin da kuka yanke a gurin, to ku dora musu, ku yi alƙawari tsakanin kai da su.
Na'am.
Fa innakum in tufiru zimamakum wa zimama ashabikum ahawwanu an tufiru zimmatallahi wa zimmata rasulihi. Idan tsakaninku da su kuka yi alƙawari, sai ku zo ku warware alƙawarin da yake tsakaninku da su, ya fi sauƙi da a ce kun yi alƙawari da su tsakaninku da su da Allah da manzan Allah, kuma a ce an zo an warware wannan alƙawarin riƙa. Wa iza hasarta ala hisnin, na biyu, idan ka ƙara ritsa wani mutanen gari ka tsare su, fa aradu ka an tunzilahum ala hukumillahi fala tunzilahum ala hukumillahi. Idan ka ritsa waɗansu mutane na gari suka ce suna so ka sauka daga matsayin da kake tsakaninsu da kai, tsakanin hukuncin Allah da manzan Allah, ka sassauto. Manzan Allah ce kar ka sassauta akan waɗannan abubuwan da na yi tsakanin ka da su, na tsakanin Allah da manzan Allah, kar ka sassauta. Walakin inzilhum ala hukumika, amma kana da dama ka saukar da su a alkawarin da kuka yi da su ɗazu, suka ga abin ya ci tura ba zai yi ba, to sauko da su ƙasa ƙasa a ƙara ba da sassauci, amma ba akan alkawarin Allah da manzan Allah ba. Fa innaka la tadri atusibu hukumallahi fihim am la, domin gudun kai baka sani ba, tayu a alkawarin da kai ka saba ma Allah ko ka saba wa manzan Allah, tayu kuma a alkawarin da kuka kai da su ka ba su dama, ta iya yiwuwa tsakanin kai da su din a sami dacewa da abin da Allah yake so, ta yi kuma a samu rashin dacewa tsakaninka da abin da Allah yake so. To shi yasa kar ka sa lamarin Allah a ciki, ku dai yi wata yarjejeniya da su tsakaninka da su. Dan Allah ka je da manzo Allah ke tsara mana yadda rayuwa take. Abokin gaba ga yadda aka ce kai da shi, amma tsakaninka da ɗan uwanka musulmi duk waɗannan abubuwa na tsarin rayuwa ba mu shi, ba ma yin sa. Yanzu na za ku kulla, ko da ciniki ne za ku kulla da mutum, kana tafiya wai ka dan bashi wani abu ko kun kulla ciniki ka bashi ko baka bashi ba, kafin ka je ka dawo sai ya siyarwa da wani, wallahi sai ya biya ka, sai kuma ya nemo maka wannan abin. Shi ne ka'ida addini.
Wanda kuka yi ciniki da shi na farko, ka bashi kuɗin ko baka bashi ba, ya danganta da yadda kuka ƙulla wannan yarjejeniyar tsakanin kai da shi. Wannan alkawarin da aka ƙulla, na siya wannan wayar taka ₦10,000, ka siya? Ya ce na siya. To fa ciniki fa ya ƙullu. Yanzu kai da shi kawai magana ina kuɗi. Duk wani abu da zai biyo baya fa bayan an ƙulla ciniki ne, an ƙulla ciniki. Amma sai ga mutum ya yi ciniki ya sa sharaɗi a cikin cinikin, ya yi ciniki ya yi ƙulla ciniki da bashi, ya yi ciniki ya ƙara ƙulla ciniki da wani cinikin a cikin cinikin. Ka yi tufka da warwara. Ba a yin haka. Misali, na siyar maka da wannan gidan nawa, ko kuma ba ni ₦1 miliyan ka karɓi jinginar gidana, idan wata 6 ya yi ban baka kuɗinka ba, ka cika min 500,000 ka riƙe gidana. Ko ba a yi? Eh, ana yi. To haka halal ne? Halal ne in an yi haka cinikin ya ƙullu? Yanzu aron kuɗi ka bashi ko gidansa ka siya? Me kai a ciki? Aro ne? In dai ko aro ne ko bashi ka bayar, kullu qaradin jarra manfa'atin fa huwa riba. Saboda haka me kai yanzu a ciki? Ciniki kuka kulla da shi ko ku aron kuɗi ka bashi? Kaga duk mutane kuma dan Allah ba a yin wannan da yawa, shi ake ta yi. Amma jahilcin ya sa ba ma gane me tsarin Allah a ciki ba. Bai halatta ba. Kuma an yi wannan ɓatacce ce, ɓataccen ciniki ne, ɓataccen mu'amala ce. Babu ita, babu ita. Kawai abin da aka sani yanzu zai dawo ma da miliyan ɗayanka. In ya dawo da ita sai ku yi cinikin gida da shi, sai ku yi cinikin gida da shi. Shine ka'ida. Na baka aron miliyan 1 zuwa wata 6 ka dawo min da ita, amma in ban samu ba a sa sharaɗi, to bai halatta ba, bai halatta ba. To da yawa dai ga su nan abubuwan sai haƙuri. So da kamar Allah, amma ɗan uwanka ne wanda yake musulmi ma baka iya mu'amala da shi ba, ya kuma wanda ba musulmi ba? Gashi kuma duk manzo Allah ya koya mana duk yadda za mu yi mu'amala. Kafiri zaka yaƙa sai ka bi wannan tsare-tsaren, sannan zaka je ka afka masa da yaƙi. Qala Abdurrahmani, Abdurrahman ya ce haza auna wahu, ko wannan ko kuma kwatankwacin sa. Wa zada Isaqu fi akhir hadisi an Yahya ibn Adam qala fa zakartu hadha alhadith li Muqatil ibn Hayyana, qala Yahya yani anna Alqamata yaquluhu li ibn Hayyana, فقال حدثني مسلم بن حيدم عن النعمان بن مقرن عن النبي صلى الله عليه وسلم ناوه. Yace Ibn Muqarrin ya bani misalin kwatankwacin wannan hadisin. وحدثني حجاج بن الشاعر حدثني عبد الصمد بن عبد الوارث حدثنا شعبة حدثني علقمة بن مرثد أن سليمان بن بريدة حدثه عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث أميرا أو سرية دعاه فأوصاه، وساق الحديث بمعنى حديث سفيان. A wannan ruwayar Ibn Buraida yake cewa babansa ya gaya masa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza ba'atha amiran, duk sanda ya aiki wani kwamanda na yaƙi, aw sariyatan, ko wata ƙanƙanuwar tawaga, da ahu sai ya kirawo shi, fa'ausahu, sai ya bashi wasiya, ga yadda nake so kai, ga tsarin da za ka bi, sannan ka je ka aiwatar da wannan abu. حدثنا إبراهيم وحدثنا محمد بن عبد الوهاب الفراء عن الحسن بن الوليد عن شعبة بهذا الإسناد. باب في الأمر بالتيسير وترك التنفير. باب da zai bayani akan umarni da sauƙaƙa wa mutane da hani ga barin matsantawa ko takurawa al'umma a cikin ibada. A jawo mutane cikin lamarin addini, ba a kora su a baza masu daji ba. Ba shine abin da ake da buƙata ba a addini. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru.
Hadisin Annabi. Ku sauƙaƙa wa mutane lamarin addini da rayuwa, kar ku tsananta wa mutane, sannan ku yi wa mutane bishara, kada ku dinga kora wa mutane azaba. Ku sauƙaƙa musu. Shine mutum ya yi riƙo da abin da yake sassauƙa a cikin addini. Manzo Allah yake cewa lan yashadu dinu ahadun illa galaba. Duk wanda ya kankame kaf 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 yana ta yi ba kaza, manzo Allah ce sai abin ya gajiyar da shi, ya wahalar da shi. Iklafu min al-a'mali ma tudiquna. Dauki abin da zaka iya yi shekara 100, in zaka rayu shekara 60 a duniya, in zaka rayu shekara 50 a duniya, wannan abin ba zai cutar da kai ba, ba kuma zaka kosa da shi ba. Amma ka ce na yi bakance zan dinga yin nafila 4 kafin azahar, 4 bayan azahar, 4 kafin la'asar, 4 bayan magariba, 4 kafin isha'i, 4 bayan isha'i, zan yi shafa'i da wuturi, sannan zan yi raka'a 10 a'a, da daddare zan tashi kuma in yi ta. Kakkewa kanka haka. Lagabata malam, ɗauki yadda zaka iya daidai gwargwadon iyawarka, gwargwadon abin da zaka iya yi. Kar ka ɗauka wa kanka abin da zaka gaji nan da nan ka ƙosa ka daina yi. Kullum zan yi sallah raka'a 100, nan da kai rashin lafiya fa ta rushe. Imamu Junaidu yake cewa idan mutum yana yin sallan nafila ko wani aiki na ibada duk kullum dare, she ya shekara 60 yana yi, a shekara 60 bai taɓa fashi ba, ran nan sai ya kwanta bacci bai yi ba, ko ya sakaci bai aikata ba. Wannan sakacin da ya na rana ɗaya, asarar da ya yi ta fi alherin da ya samu na shekara 60 a gurin Allah. Asarar da ya yi wannan ɗin ta fi alherin da ya samu na shekara 60. Me yasa? Duk sanda kake yin aikin alkhairi yau in kai ɗaya, to gobe in kai Allah 10 zai ce ayi. Jibi in kai sai Allah sai ya ce ai maka 100. Gata in kai sai ya ce ai maka 1000. Citta sai ya ce a baka miliyan. Gata in kai sai ya ce a baka tiriliyan. Can in kai sai Allah ya ce a baka gata nan. Ai ƙarshen tiriliyan ai ta ce ƙarshe ko? Ko akwai sama da tiriliyan ne? To Allah ya baka wannan ɗin. A akwai zambar mana ko? A akwai zambar da ake faɗa. Eh, zambar. A tiriliyan sau tiriliyan ita ce zambar ɗin. Akwai gangaliyan ko? Ka gani? To yanzu misali a gurin Allah kwana 10 da kai ka kai matsayin da za a baka tiriliyan 1. Duk ran da baka yi ba ta rushe fa ɗaya za ka dawo. To yanzu asarar da kai da ka taho ɗin nan ba wai tiriliyan ɗin aka baka ba, sai ya ninka ma tiriliyan sau tiriliyan shi a gurinsa.
Jalla jalaluhu.
Sai ya ninka maka na jibi idan kai sai ya ninka maka sau adadin wannan ninkin. Na gata haka zai taimaka, zai taimaka, zai taimaka. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum me kirgawan ma ba ma za ta yi ba, kai mala'ikan ma ba zai iya kirgawa ba. Kawai Allah ne yake cika maka abinka. Kawai sai ka ce yau ka ajiye, sai ce to a datse iyana. Gobe kana yi sai ce to a dawo farko. Dan Allah asarar da kai wannan bata fi abin da ka samu din ba. Inda ka ci gaba da yi, me kake tsammanin matsayinka? Shi yasa wani a iya nafilar da yi wa Allah, iya nafilar san aka dora ta a sikeli, wallahi in duk mutan duniya ne sai Allah ya biya ya ba su wannan ladan. Duk mutan duniya al'ummar da yake wakilta ko yake jagoranta, a iya nafilarsa in Allah ya duba ya karɓa ya zo da ita, dukkan su sai Allah ya karɓe su a iya nafilarsa banda farillarsa. Shi yasa a ɗaukar wa kai aikin da za a iya, kuma ka ɗore ka dawwama kana yi. In za ce kullum kafin ka kwanta za ka yi shafa'i da wuturi, ko ba ka da lafiya ai a zuciyarka za ka yi raka'a 3 shafa'i da wuturi, ba za ta wahalar da kai ba. Amma ka ce za ka yi raka'a 100 kullum, wannan sai su Rabi'atul Adawiyya. Ita kullum har ta koma ga Allah sai ta yi raka'a 100, har daren da za ta mutu sai da ta yi raka'a 100. Kuma tana yi za ta ce Allah ya ba wa manzon Allah ladan. Ita burinta kawai annabi ya nuna ta filin alkiyama ya ce ga mace a cikin al'ummata kullum tana sallah raka'a 100 ta ce a bani ladan. Rabi'atul Adawiyya.
To kaga dai ita Rabi'atul Adawiya ce ko Badawiya, amma dai ta ga ta nan abin da Allah ya mata. Kai kuma ga kanan cikakken dan binni ko sai dai ka je ka kwanta kawai kamar abin nan, sai gari ya waye, asuban ma sai mata ka ta tashe ka, wanda ilma ba kai zaka tashe ta ba. Allah ya sauƙi. Shi yasa annabi ce babi da zai mana bayani akan sauƙaƙawa al'umma ba tsanantawa ba, babi da zai bayani akan hana kore al'umma daga rahamar Ubangiji, a jawo su a nuna musu rahamar Allah. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لأبي بكر قال حدثنا أبو أسامة عن بريدة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال أبي موسى الله قال الداغريش يتي قال رسول الله كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا بعث أحدا من أصحابه في بعض أمره. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk sa'ilin da ya aiki wani a cikin jama'a ya shugabantar da shi, ƙala sai annabi ya masa wannan wasiyar ya ce bashiru, ku yi musu bishara da aljanna, wala tunaffiru, kar ku dinga kora su, wa yassiru, ku sauƙaƙa musu, wala tu'assiru, kar ku ƙuntata musu, ku sauƙaƙa musu rayuwa, ku sauƙaƙa musu mu'amala. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبي عن جدي أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه ومعاذ إلى اليمن. من الله sallama ya aika shi wato da shi wato baban Abu Burdata ya aika shi da shi da Sayyidina Mu'azun zuwa ƙasar Yemen. Faƙala sai annabi ya ce yassira, ku sauƙaƙa wa mutanen yadda abin za su iya, wala tu'assira, kar ku tsananta musu abin ya zo ya gundure su, wa bashira, ku yi musu bishara, wala tunaffira, kada ku kore su, kada ku kore su, wata ɗawa'a, ku yi biyayya a tsakaninku banda jayayya. Kada ɗaya ya dinga cewa ba za a yi ba, wannan yana sai an yi. Kada ku yi haka a tsakaninku, zama masu haɗin kai da fahimtar juna. Wala takhtalifa, kar ku dinga nuna saɓani a gaban mutane. Wane zo ai kaza, ce a kaza za a yi, wane zai ai kaza, ba ɗabi'ar musulmi bace. Ba za ka ga wannan jahilcin ba sai an je makabarta in za an mutu. Kowa ya iya in an je makabarta ko kai ka zo ka haƙa kabarin, ka zo kai haƙan mana ko kai ba gawarka ba, ba ɗan uwanka ba, kawai ka zo aikin gawa ka zo ka damu mutane a makabarta. Ka ƙyale mamata wanda aka yi wa mutuwar su abin da ya kamata mana. A nan ne kuma kowa malami, kai ba malamin haƙar kabari ba, kai ba malamin gini ba, ba abin da ka sani. Wani wani to Allah ki kaga mutum yana ta abubuwa mala yana nuna jahilcinsa a fili. In kana so kai wani abu to kai haƙa kabarin mana, sai ka ce ni na haƙa ku banni in yi abin da zan yi ko. Amma ba komai naka a kiki mutane ai ta hayaniya, ai duk ku cika mamaci kunne, ku bar shi da abin da yake ji. An ɗauko za a sa kabari ne masa kashedi, nan ne ɗakin azaba, nan ne ɗakin maciji, nan ne ƙare kukanka, nan ne ɗakin azaba, nan ne ɗakin kewa, nan ne ɗakin wuta, nan ne kaza, nan ne kaza, shigo mana. Ku bar shi ji da abin da yake ji. Wani kuma kabarin ya masa bishara, isauri ka ƙara su, nan ne cikin ni'imar Allah, nan ne masaukin farko, a nan ne annabawa ke kaza, a nan ne mala'iku za su yi maka kaza, a nan ne za ka samu sasso, a nan kaza. Ku bar shi ya ji da abin da yake gaban sa wannan. Bayan kun zo kun cika, wani ma saboda tsabar gaddama har sai an sa shi a gawar fa sannan za a fito da shi. Kun sa shi sannan a fito da shi, haba, ba daidai ba ne ba. Do Allah jama'a a rage jayayya a makabarta. A rage jayayya a makabarta. Ba wata mummunan abu da mutane yanzu suke aikatawa ma sai in mutum ya mutu. Sai ga ana bin gawa kamar za a karya makaras. Mutum yana raye baka zo ka nemi albarkarsa ba sai da ya mutu ba sannan ka san yana da daraja. Wannan wani irin jahilci ne. Yana raye baka je inda yake ba, yana raye baka nemi albarkarsa ba, yana raye baka san tabarrukinsa ba, wai sai yanzu da ya mutu sai za a zo a yi ta hauka ana nuna jahilci a makabarta ko an ɗauko gawa. Wannan jahilci ne, jahilci ne mutane. Ko mutum kawai da an yi kawai ba shi da alaƙa da mamaci sai ya shiga cikin gidan kuma ya je buɗe wa mamaci fuska. Ina ruwanka? Gawarka ce. Ba wani abu kawai da ya zo wuf sai faɗa cikin gida. An shiga wa ya saka? Me naka a cikinsa? Gawa tsaraici ce, Ka bar ma'abotanta su kula da ita. In kiranka aka yi ba mu iya wanka ba, zo kai mata wanka, zo ka samu, sai ka je kai. Amma ina ruwanka? Amma wani har Allah Allah yake je kan gawa ya buɗa wa mutane gawa. Wannan mummunar ɗabi'a ce, jahilci ne, ba addini ba ne ba. Mutane su daina irin wannan. Gawa a ƙyale masu ita. In kana da haƙƙi an kirawo ka sai ka je, ma baka da haƙƙi ina ruwanka? Ko a kabarin nan an zo za a sa, sai ga mutane wai ana ta shiga cikin kabari sai an sa mutum. Me yana haka da shi? Bai da ɗan uwa, bai da wakili, bai da wanda ya isa ya sa shi a kabarin. Ma sai ga mutane ana ta nuna jahilci. Ka kama gawar da ba taka ba, wata ma gawar ta mace ce, kuma da kai za a kama a saka, waye saka? Wannan ba daidai ba ne ba. Mutane suna abubuwa da bai dace ba a tsarin addini, ba haka ake yi ba. So da haka manzo Allah ya ce kada ku riƙa jayayya. An je a cikin lamari kar ku yi jayayya. In wani ya ce ga yadda za a yi to shikenan, sai a tsaya a bi ko a ba da bisa shawara a hankali cikin hikima, ba da ainihin jayayya ba. وحدثنا محمد بن عباد حدثنا سفيان بن عمرو حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي خلف عن زكريا بن عدي أخبرنا عبيد الله عن زيد بن أبي أنيسة كلاهما عن سعيد بن أبي بردة عن أبي عن جدي النبي صلى الله عليه وسلم أنه حديث شعبة، وليس في حديث زيد بن أبي أنيسة وتطاوعا. Annabi ya ce ku yi biyayya a tsakaninku banda jayayya, wala takhtalifa, babu wannan a cikin ruwayar tasa. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أنس وحدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا عبيد الله بن سعيد ها وحدثنا محمد بن الوليد حدثنا محمد بن جعفر كلاهما عن شعبة عن أبي التياح قال أبي التياح يتي سمعت أنس بن مالك يقول ناجي أنس بن مالك yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku dinga tsananta wa mutane, wasakkinu, ku ba wa mutane nutsuwa, wala tunaffiru, kar ku dinga harzuka mutane kuna kora su. Babu tahrimul gadari. To sai mu tashi babun da zai bayani akan haramcin yin yaudara, haramcin yaudara ta bayin Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da yaudara, Allah ya kare mu yaudara a cikin addini, Allah ya kare mu yaudara a cikin ibada. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna ƙara addu'a ga 'ya'yan gidan Malam Rabi da Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Sauran duk wanda muka rasa wannan sati Allah ya musu rahama, su kuma Allah ya karɓi shahadar su, domin shahada ce aka yi ta a cikin ruwa, kuma an zo ga gabar da ake cewa ana cikin hidima ga manzon Allah, an je wajen hidimar manzon Allah sallama aka dawo kuma aka yi rasu a cikin ruwa. To muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya bawa 'yan uwa da iyali haƙuri, kuma Allah ya riƙe gidan nasu yadda suka gaji yabo ga manzon Allah sallama, mu ma Allah ya sa mu bar waɗanda za su zama masoya manzon Allah, wanda za su tsaya akan gwadaban sayyidina Rasulullahi. Allah ya ji kansu ya gafarta musu da sauran duk wanda muka rasa a cikin wannan satin, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata namu ƙarshen alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bismillah.